الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, iyaye masu girma da ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya ara mana rayuwa zuwa yau. Muna yini na 12 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wadda ta yi daidai da 13 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. Muna karatu cikin Suratul Ahzab a wannan munasaba na wannan jilsa, wato zama da ake yi na Ramadan. Allah muke roƙo ya sadar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata. A jiya Alaramma ya cike a aya ta 55, faɗin Ubangiji ta'ala la junaha alaihinna fi abaihinna har zuwa ƙarshe. Da sannu za mu tashi a aya ta 56 insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Lalle Allah da mala'ikun Allah kwatansu gaba ɗayansu suna yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka yadda da Allah shine abin bauta, kuka yadda da Allah shine wanda ake mai da al'amura zuwa gare shi, shine mai iko akan dukkan komai, shine mai rinjaye, shine isasshe ba da isa a kansa. Sallu alaihi, kuma ku yi salati ga manzon nan da Allah da mala'iku ke masalati, wa sallimu, kuma ku nema masa aminci taslima, aminci na gaske, aminci cikakke wanda babu tawaya a ciki. Wannan aya aya ce mai girma matuƙa, tana da ɗimbin saƙonni a cikinta wanda ya kamata musulmi ya sani. Kuma idan mun kalli cikin ayan, za mu ga akwai kira da Allah ya yi zuwa ga masu imani. Dama karatun da muka ƙare a baya, akwai inda aka ce ya ayyuhal ladina amanu, muka ce nida'atur rahmani li ahli iman, irin kiran da Allah yake ma masu mai imani. Anan ma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kenan doka ce daga Allah yake ba da ta ga masu wane imani. ‘Yar uwa mai albarka, idan kin san kina da imani, umarni ne Allah zai baki. Idan kin san kina da imani, ki natsu, ki ji saƙon da Allah ta'ala ke nufi da ke, ki ji umarnin da za a baki, ki ji dokar da za a ɗora ki a kanta. Inna Allaha wa mala'ikatahu, lallai Allah da mala'ikunsa. Allah ta'ala baya buƙatar ta'arifi, shine mahalicci wanda ya halicci komai. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shine mai azurta kowa da komai. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Shine mai rayawa, shine wa mai kashewa. Huwa alladhi yuhyi wa yumiit. Shine wanda yake jujjuya mene al'amura. Shine wanda yake juya al'amura, ya tafiyar da rana ya zo da wa dare, kuma ya tafiyar da dare ya zo da mene da rana. Haka ne ko? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Shine mai wannan gaba ɗaya. Wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, mala'ikun nan tun daga Jibrilu alaihi salam, almalaku almuwakkalu bil wahyi, mala'ikan da aka wakilta da kawo sako zuwa gawa annabawa. Dama manzanni kala biyu ne a wurin Allah, da manzanni mala'iku fatir as-samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan, ko ja'ilil mala'ikati me rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Ya sanya mala'iku cikin su akwai mene ɗan aiki. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. A cikin mala'iku akwai ‘yan aiki, ballantana kuma dama akwai su a cikin mutane. Saboda haka mala'ika Jibrilu an wakilta shi domin wahayi. Akwai mala'ika Mika'il, aikinsa shine saukar da ruwa. Yanzu ruwan da aka yi jiya da iska da ke kaɗawa, wanda aka wakilta a ofishin saukar da ruwa da ofishin aiko da iska kafin ruwa ta zo shine mala'ika Mika'il. Akwai mala'ika Israfil, shi kuma an wakilta shi ne aikinsa kawai hura ƙaho a mutu, hura ƙaho a tashi. In kan ji an ce wani fi fi suri, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, wannan mala'ika Israfil kenan. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Muna da mala'ikun da ake ce musu Nakir da Munkar, su kuma su ne Allah ya aje a cikin kabari wanda za su yi ma mutum tambaya. Za su tambaye shi wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuk. Mala'ika Munkar kenan da wa da Nakir. Ana da mala'ikan da ake ce musu Atidu da kuma Raqib. Aikinsu shine Suna nan dama da hagun bawa, suna sa ido su ga me yake aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ana da mala'ikan da ke gadin wuta, shine mala'ika Malik. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Ana da mala'ika da ke gadin aljanna, shine wanda manzon Allah zai sama ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al khazin. Mai gadin aljanna shine mala'ika mai Ridwan. Muna da mala'iku guda huɗu, suna nan suna riƙe da al'arshi yanzu, amma ranar kiyama za a ƙara huɗu su zama nawa? Takwas. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Muna da wasu mala'iku suna kewaye da al'arshi, su ba sa riƙe da al'arshi, shine wataral mala'ikata hafina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim. Sune ake cewa alkarrubiyun, suna nan suna kewaye da mene? Al'arshi. Muna da mala'ika mai karɓar rai, mai mene? Mai karɓar rai, shine ake cewa malakul maut. Sunan Azra'ilu bai tabbata daga Allah ba, bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mafi inganci kawai shine qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Saboda sunan shi malakul maut shine mafi ingancin magana, haka Allah ya faɗi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Muna da mala'ika, shi aikinsa zama a mahaifa. Da an ɗiga maniyin sai Allah ya ce je ka kula da shi. Yana nan yana ta monitoring, yana ta kallon maniyin, yana ta kallon maniyin. Idan ya kai 40 sai ya ce ai rab, ya Ubangiji, 40 ya kai 40 yanzu. Abinda zai gaya ma kenan, ai rab, ai ya rab, ya Ubangiji, ya kai 40 ɗin da kace in ya kai in gaya ma. Sai Allah ya ce to shikenan, dan juya mana shi. Ana juya shi sai ya fara zama jini kuma. Yana kaiwa 42 sai ya ce ai rab, ai rab, alaka, ya kai gudan jini ya Allah. Ana nan sai ya ce dan juya mana da shi, sai ya juya. Da ya kai tsoka sai ya ce ai rab mudgha, yanzu ya kai gudan mai tsoka. Daga nan sai a ce yayi masa huri. Thumma yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruh fayumaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi, a rubuta arzikin bawa tun yana ina ciki, wa ajalihi, da kwanakin da zai yi a duniya, wa amalihi, da iya aikin da zai aikata, wa shaqiyyin aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna, tun yana ciki zai san matsayinsa. Yan uwa masu albarka, wannan jeren giyan mala'iku ne tuni. Ana da hafaza wanda su kuma abin da suke yi gadin aikin da muke yi, suna rubutawa. Su ne mene? Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Suna sanar da abin da kuke aikatawa. Muna da wasu mala'iku, su kuma 'yan albarka na ƙarshe, duk inda Malam Aminu ya taka ko na taka ko kika taka ko Malam Muktar ya taka, gadin mu suke yi. In bala'i zai same mu sai su tsaya a wurin sai su hana. Idan za mu taka kaya sai su hana. In ma za a taka sai a bari a taka ɗan kaɗan, tetanus ba za ta shiga ba, da an yi magani sai ka warke. In an wulgo wani dutse sai su ce waya waya ka kauce, sai ka waya sai ka kauce, ka ce kai ya ne, ce da Allah ya haƙuri malam, su suka taimake ka, Allah ne ya sa. Shine lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mutum yana da masu gadinsa gaba da bayansa, suna kare shi daga wani kaddara tawa ta Allah. In za ta faru sai su hana, sai Allah ya ce ku hana, kar ya samu bawa nawa ne. In za a yi hadari kan zai fashe, sai a ce hannun ya dan karye kawai, sai ya tsaya a hannu, sai a daure, sai ya warke. An gane ai, in za a yi hadari ka rugurguje ciki ya fashe, kai ya fashe, sai Allah ya ce ku wurga shi ta windo, ya faɗi ya ɗan yi targaɗe, sai a wurga ka ta windo, sai ka ce tab, ai ni na ga bala'i, ai wallahi na ɗauka na tafi kenan. Su suka ɗauke ka suka wulola ka ta ina? Ta windo. Sai Allah ya hana ka mutu, kada spinal cord ɗinka ya ɓalle. Suna nan tuli, duka mala'iku ne. Ana da mala'ikun da ke sama sun yi sujuda, wasu sun yi ruku'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attatis sama, sama ta cika ta batse har tana wani ƙara, wa huqqalaha an ta'itta, ya cancanta ta yi ƙarar. Yace a sama babu inda za a samu mawdi'u arba'u asabi, wurin da yake faɗin yan yatsu huɗu, illa wa malakun, face akwai mala'ika a wurin, sajidan lillah, yayi sujuda ga wane? Ga Allah. Sama ta cika ta batse. Ana da wasu mala'iku, su kuma suna shiga cikin Baitul Ma'mur, wannan ɗakin na sama da aka ce wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur. Su kuma shiga suke su 60,000 kullum. In suka shiga za su yi ma Allah sallah ibada, in suka fito ba za su ƙara shiga ba har duniya ta ƙare. Wanda za su shiga gobe ba na jiya ba ne.
Wanda za su shiga gobe ba na yau ba ne, na jibi ba na jiya ba ne. Su 60,000 suke shiga, duk wanda ya shiga bai ƙara shiga. To nawa ne mala'ikun kenan? Shi yasa aka ce wa ma ya'lamu junuda rabbika, ba wanda ya isa ya san yawan sojojin Allah in ba Allah. Shi kada ya san yawan mala'ikunsa. ‘Yan uwa masu albarka, akwai almalak almuwakkalu bil jibal, akwai wani mala'ika shi aikin shi kawai halaka mutane da dutse. In mutane suka yi ma Allah rashin kunya, sai a ce ya ɗauki dutse ya je ya jefa musu duk su mutu. Shine aka aiko ma manzon Allah lokacin da mutanen Ta'if suka jajjefe shi da dutse. Yana zaune cikin jini, sai ga mala'ika Jibril ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Ya ce wa alaikum assalam ya Jibril, lafiya? Ya ce Allah ya ce yana gaishe ka, kuma ya ce ya ga abin da aka yi maka. Ya ce in zo tare da mala'ikan duwatsu. Gashi mala'ikan duwatsu kawai sai ma annabi sallama. Manzo Allah ya kallai ya ce kai ba? Ya ce an aiko shi ne a gaya maka faɗa wani nau'in azaba kake so a yi ma mutanen Ta'if. In kana so ne a narka su, a narka su. In kana so mala'ikan duwatsu ya ɗauko manyan duwatsu ya jefa musu duk su lalace, a ɗauko. Annabi ya ce duk ba na son aiko ɗaya, a ƙyale su, in su ba su gane ba ina sare 'ya'yansu nan gaba su yi mai su gane. Ta'if kenan, kuma Allah ya sa 'ya'yan suka gane, iyayen ba su mai ba, ba su gane. Kaga da annabi ya ce a darka ke su shikenan, 'ya'yan ba su gane ba, iyayen ma ba su gane. Annabi sai ya haƙuri, sai ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryatar da su, ba su san amfani na ba ne, ba su san alkhairin da na kawo musu ba ne. Ƴan uwa masu albarka, lallai Allah da wayannan jeran giyan mala'ikun da muka ambato, yusalluna 'alan nabi, kowannen su yana ma annabi salati, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad. Wannan sharrafa Allah bi hada rasulullah, Allah ta'ala ya daraja manzon Allah da wannan fi hayatihi wa mautihi. Yana raye ya ce a yi masa salati, haka ya rasu ma an ci gaba da yi masa mene salati. Jama'a baki salati yau ba? Ashe baki sallah asuba ba, baki rakatan alfijir ba, baki witiri ba jiya, baki qiyamul laili ba kenan. Ai in dai kai dole kai ma annabi mai salati. Kun bayanci magana? Allah ya daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ayi masa salati fi hayatihi wa me wa mauti. Yana raye an mai, sannan ya rasu ma an ci gaba da yi. Wa azhara manzilatahu, kuma Allah ya bayyana da daraja da matsayi da martaba da kima da daukakar manzon Allah indahu ta'ala, a wurinsa Allah ta'ala. Wassalatu min Allah alai, salatin Allah ga manzon Allah ma'anarsa sana'uhu alai, yabo. Allah ya yabi annabi kenan a cikin mala'iku, shine sana'uhu alai. Yace ma mala'iku ba wannan nawa ina son shi, ba wannan nawa mutumin kirki ne, ba wannan nawa yana yin abin da nake so. An yabi manzon Allah a cikin mala'iku kenan. Wakila wasu malamai suka ce ma'anar salatin Allah ga manzon Allah rahmatuhu wa ridwanu, shine yayi ma annabi rahma kuma ya nuna ya yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai maganan yaddan Allah ga manzon Allah tuntuni an yi shi, tuni Allah ya yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wal ula aula, sai dai ma'anar farko da aka bayar cewa yabo ne Allah yayi, aula shi yafi dacewa da ma'anar ayan, lima hakahu al-Bukhari fi sahihihi, saboda abin da al-Imam al-Bukhari ya hakaito a cikin littafinsa mafi inganci na hadisi. Wa min al-mala'ika, su kuma mala'iku idan suka yi ma annabi salati da aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu, ana nufin addu'a, sun ma annabi addu'a kenan. Wa qila al-istighfar, sun nema masa gafara a wani zancen. Wa qila huma ma'an, wasu malamai suka ce abu biyu ne, shine sun yi masa addu'a kuma sun nema masa gafara. Sun masa addu'a mai kyau a wurin Allah kuma sun nemi Allah duk laifin da manzo Allah ya in yayi, Allah ya mai ya yafi. Wa min al'ummati du'a, a wurin al'umma kuma mu kenan idan mun ma annabi salati to mun masa addu'a ne. Wa ta'zimi li amri, mun girmama al'amarinsa. In muka yi ma annabi salati mun masa addu'a, mun girmama al'amarinsa. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Abul Aliya ya ce salatullahi, salatin Allah ga manzon Allah sana'uhu alaihi indal mala'ika, shine yabansa a wurin mala'iku. Wa salatul mala'ika addu'a, su ko mala'iku suka yi addu'a suka yi. Qala ibn Abbas, Abdullahi da Abbas ya ce yusallun, suna masa salati, ayyatabarrakun, suna nema masa albarka, ayyad'una bil baraka, suna cewa Allah ka kwarara ma manzon Allah albarka.
'Yan uwa masu albarka, tunda Allah na yi, mala'iku ma suna yi, 'yan saura mu. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani maza da mata, sallu alaihi wa sallimu taslima. Bi salati gare shi, ku nema masa aminci. Ay qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan lafazi a haka malam ya ce lam ajidhu bi hadhihi sigha, ni ban samu salatin annabi ba da wannan gajeruwar sigan a haka fi kutubi sunna, daga bakin annabi ba a samu yayi salati a haka ba da wannan sigan gajeruwa cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. A ba a samu annabi yayi wannan salatin ba. An samu salatoci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga ciki hadithin Ka'ab ibn Ujra, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya sauko da ayan nan, sahabbai sun zo sun ce ya Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayk, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma wala na'lamu kaifa nusalli alayk, amma ba mu san yadda za mu yi maka salati, ya salatin yake? An ce sai manzo Allah ya shiru, don a lokacin shi ma ba a gaya mai lafazin mene salatin ba. Ana nan washe gari ko bayan wani lokaci sai ya ce ina mai maganan nan? Sai ya ce gani nan ya Rasulullah. Sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan riwaya ce mafi inganci na sigan yi ma annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. Tana cikin Bukhari da Muslim, riwayan sahabi Ka'ab ibn Ujra. Banda wannan akwai wata riwaya ita ma mai inganci wanda sahabi Abu Humayd As-Sa'idi ya zo da ita, kuma ita ma tana nan cikin Bukhari. Annabi ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan riwaya ce ta Abu Humayd As-Sa'idi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma tana nan a cikin Bukhari. Kenan waccan ta baya al ne na annabi da kuma ambaton Annabi Ibrahim, ita ke ce masalatul Ibrahimiyya, salatul mene Ibrahimiyya. Wannan kuma akwai wato iyalansa, matayensa, ko wala azwajihi mame wa dhurriyyati, hadda ƴaƴansa gaba ɗaya a cikin wannan salati. Akwai riwaya ta uku, ita ma tana cikin Bukhari. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ita ma wannan riwaya akwai ta. Akwai riwayar da ke cikin Muslim wanda Abi Mas'ud al-Badri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ruwaito. Ita ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ita ma wannan riwaya ta tabbata duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wanda kika ɗauka ruwa mai albarka kike ma annabi salati da shi ya inganta. Kar ka tsaya akan salatoci da wasu suka kaga suka kirkira wanda ma anzalallahu biha min sultan. Salati amrun ne tauqifi. Abinda yake nufi da amrun tauqifi, ibada. Ita ko ibada in Allah ta'ala ya ce ayi, ba zai baka ba sai ya koya maka yadda za a yi ta bakin manzon Allah. Misali, da Allah ya ce mana mu yi sallah, bai ban mu ba sai da ya aiko manzon Allah dan ya sallan mu koya. Ana gane bayani na? Bai ban mu ba sai da ya me? Da annabi ya sallan kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Da Allah ta'ala ya ce ayi zakka, bai bar mu ba sai da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma masu kuɗi mai zakka. Ya ce musu dukiya ga yadda ake ba da ta, in na noma ne ga yadda ake badawa, idan na dabbobi ne na raƙuma da shanu da tumakai da awakai ga yadda ake badawa. An gane ai, duka sai da ya fare.
Lokacin da ya magana azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ai azumi, ya ayyuhallazina kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba ban mu ba, sai da aka sa manzo Allah yayi azumin aka ga yadda ake. Da aka ce aikin haji, walillahi ala nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila wa adhin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhaminin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Wannan duka sai da aka ce manzo Allah ya aikin haji a gani, kuma da yayi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koya. Ashe kenan sai mu ce tunda salati ma ibada ne, to Allah ba zai ce ayi kuma ya ban mu mu kago ba, a'a zai ce ayi kuma shine zai ga manzo Allah yadda ban ji ba. Saboda haka ba yadda wani mutum ya kago salati ba, face Annabi sallallahu alaihi wasallam shine alhakin kawo salati ga al'ummar sa take. Ai if'alu ma yakunu ta'ziman lahu, Allah yana nufin ku aikata ku al'umma abin da zai zama girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tashrifan, abin da zai zama darajawa, wama yuslimuhu an kulli naqsin wa adha, da dukkan abin da zai kuɓutar da shi daga duk wata tawaya da cutarwa, shine wasallimu taslima. La'anna al-aya, domin ta ayan nan ja'at ta zo ne uqayba dhikri ma yu'dhihi sallallahu alaihi wasallam, bayan ambaton abin da ke cutar da manzon Allah. Wa ba'daha, bayan ta zakara, sai Allah ta'ala ya ambato hukuma man yu'dhihi, hukuncin masu cutar da manzon Allah wanda za ta zo a aya nan gaba. Wa amma hukmu salati alai, amma hukuncin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin salati ga annabi hukuncinsa a shari'a, fa wajibuna fil umri marra, wajibi ne a rayuwa so ɗaya, yana zama wajibi ne a rayuwa mene so ɗaya. Amma wa sunnatun fi tashahhud al-akhir, sunna ce a tahiyya ta ƙarshe li kulli salatin, a kowace mene sallah. Wastihbabihi fi kulli waqt, mustahabbi ne yi ma annabi salati a kowane lokaci, mustahabbi ne yi ma annabi salati a kowane me lokaci. Wuruya an Shafi'i, an ruwaito daga Imam Shafi'i, annaha wajibatun fi tashahhud al-akhir li kulli salah, wajibi ne yin salati ga annabi a tahiyya ta ƙarshe ga kowace sallah. Waƙila, wasu malamai suka ce tajibu kharij as-salah, a'a hatta a wajen sallah ma su sun ce wajibi ne ma annabi mai salati. Waƙila fi kulli majlisin marra, wasu suka ce a'a duk inda ka zauna kafin ka tashi kai salati so ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waƙila kullama zuki, wasu suka ce a'a duk sanda ka ji an ambaci sunan shi kai masa mene salati. Waƙila fi kulli salatin, wasu suka ce a kowace sallah hatta nafila, biduni ta'ayinin li mahalliha, ba tare da an ayyana wuri ba, ko a ina ne zaka yi ma annabi salati, kamar yadda wasu malamai suke cewa. Wannan matsaloli yan uwa masu albarka suna da goyon bayan hadisai mabambanta. Fa'alam, ka sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi annabi sallallahu alaihi wasallam fi ghinan bi salatillah, ya riga ya wadatu da salatin da Allah ya mai, yaban da Allah ya mai a cikin mala'iku ya mai ya ishe shi. Mana in mutane za su ƙi shi ba zai ragu ba, domin wanda ya yi shi ya mai. Kamar ka ce da dan baka yabi annabi ba, annabi sai ya samu tawaya, tunda Allah ya mai. Kuna ganewa kuwa? Annabi ya wadatu da wanda Allah ya mai. An salatil mala'ikati wan nas, daga wanda mala'iku za su yi ko wanda mutane za su. Wa innamal qasdu, sai dai abin da ake nufi ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam, kai don ka nuna cewa kai ma kana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kin yi ko na yi, wa Audu fa'idatiha, fa'idar yin da alfanin yin da ladan yin zai dawo alaina gare mu bisawabi, za mu samu lada, wal qurbi minhu sallallahu alaihi wasallam, za mu ƙara kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko ba mu yi ba Allah ya mai, amma idan mun yi kuma mu za mu samu lada. Wa innamal qasdu ta'zimuhu wa salatu alaihi amrun tawqifi, salati ga annabi al'amari ne da ya zama na ibada, ya riga ya samu asali ne daga Allah. Bi qaulihi ta'ala, Allah ne ya ce wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Wasu mutane sun zo wurinka, musamman munafikai, sai su yi maka gaisuwan da Allah bai ma ba, su gaishe ka da wani suna can daban. Allah ya riga ya gaishe ka, ya yabe ka, ya kwarzanta ka, ya maka kirari. Na Allah ya isa, ba ma sai kowa ya yi ba. In duk jama'a za su ki ambaton annabi da wani ambato mai kyau, Allah tuni ya ambace shi da ambato wanda yake wa mai kyau. Hasali ma mun karanta da ku, yana daga cikin khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala bai taba kiran manzon Allah da sunansa ba, sai dai ya ce masa mene? Ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan rasul. Kai kenan kowa bai yaba annabi ba, Allah ya riga ya yabe shi. Wa yukrahu salatu wa taslim. Mala ya ce makruhi ne yin salati da yin taslimi ala ghairi rusuli, ga wayanda ba manzanni ba, wal mala'ika, da wayanda ba mala'iku ba, illa taba'an, sai dai babu laifi wannan mutumin da ba manzo ba, ba mala'ika ba, ya biyo cikin jeran giya. Misali, mukan ce Allahumma salli ala Muhammad, sai mu ce me? Wa ala ali Muhammad. Kaga yanzu ali Muhammad sun zo taba'an, sun biyo salatin da aka yi ma annabi ne. Amma ka ware suka ce Allahumma salli ala ali Muhammad, an ji ai a ba ce haka ba, sai dai su biyo jeri. An ce makaruhi. Ko ka zo wani malamin ka kana kiran sunan shi sai ka ce Allahumma salli ala malami na wani. To malamai suka ce makaruhi ne wannan, ba ai la'annahu fil urfi, domin a urfin larabawa shi'arun salati wata alama ce li zikirin rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanda kan biyo baya in aka ambaci manzon Allah. Ana ambatan manzon Allah za a ce mene? Za a ce mene? Ina ce muku Muhammadur Rasulullah, me za ku ce? Kaga shi'ar. Saboda bai kamata ba da an ce Aminu Abubakar sai a ce me? Sallallahu alaihi wasallam. A ce Tahir Umar sai a ce me? Sallallahu alaihi. A ce Mukhtar Isaac sai a ce sallallahu alaihi wasallam. A'a, alamai suka ce wannan makruhi ne domin shi'ar ne da ake amfani da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yuqalu Muhammadun, kamar yadda babu dama ka zo ka ce Muhammad azza wa jalla, an ji ai, ko ka ce Muhammad jalla jalaluhu, sai dai ka ce mene? Allahu azza wa jalla, Allahu jalla jalaluhu. Saraka ba za ka ce manzo Allah Muhammadun azza wa jalla ba, sai ka ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana azizan, duk da ai Muhammadun ai mai girman ne ko bai da girma, jalilin madaukakin ne, amma ba da ma ka ce mene? Azza wa jalla, ba shi'ar ɗinsa ba ne, shi'ar ne na Allah. An gane ko? To malamai na addinin musulunci sun faɗi wasu wurare da ya kamata a dinga yi ma annabi salati. Ya kamata mu riƙe wuraren domin za su yi mana amfani. Wuri na farko sun ce a tashahhud al-akhir bil ittifaq, tahiyyar ƙarshe, tahiyya na me? Na ƙarshe. Wannan duk ittifaqin malamai sun ce a yi ma annabi salati a tahiyya ta me? Ta ƙarshe. Kuna ganewa kuwa? Tahiyya ta mene? Na sallah. Misali asuba raka'a biyu ne tahiyyar nan ta ƙarshe, azhar raka'a huɗu ne tahiyyar ƙarshe, magriba raka'a me uku ne tahiyyar me ƙarshe. Lalle amma annabi mene? Salati. Na biyu at-tashahhud al-awwal inda Shafi'i, tahiyyar farko amma a wurin Imamu me Shafi'i, shi ma yake cewa a iya yi. Ya ce amma yin ta a tahiyyar farko mustahabbun wa laysa biwajib. Ya ce mustahabbi ne bai zama mai wajibi. An ce me yasa kace aya a tahiyyar farko? Yace domin ai an ce ne ayi a inda aka ambaci manzon Allah, a nan ma an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa ai. Na uku yawmul juma'a, ranar mene? Juma'a. Annabi yana cewa inna min afdali yawmikum yawmul juma'a, mafificin yininku a sati ranar juma'a. Fihi khuliqa adam, a ranar juma'a ka halicci annabi wa adam. Wa fihi qubid, ran juma'a Allah ya amshi rayuwar annabi adam. Wa fihi nafkha, ran juma'a za a yi busa a mutu duka. Wa fihi sa'aqa, ran juma'a za a yi busa a tashi duka. Fa akthiru alayya min as-salati fi, ku yawaita min salati ranar mai juma'a. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, ana bijiro min da salatin.
Misali idan na yi, za a tada manzo Allah a ce masa Tahir Umar ya maka salati. In Malam Aminu yayi, za a tada manzo Allah a ce masa Aminu Abubakar ya maka salati. In kika yi, za a ce ke ma kin yi. Shine fa inna salatakum ma'rudatun alai, za a bijiro min da shi. Fa qalu ya rasulullah, sahabbai abin ya ba su mamaki cewa za a tada annabi a ce ga salatin wani da salatin wance. Sai suka ce ya manzo Allah, wa kayfa tu'radu salatuna alai, ya za a bijiro maka salatin mu, wa qad aramta, bayan ka riga ka rududduge, ƙasa ta me, ƙasa ta me ta cinye jikinka, kuma a tada kai? Kala sai ya ce yaquluna balita, suna cewa wai in wani aka sashi a kabari wai ya rube ya rididdige. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna Allaha harrama ala al-ardi, Allah ya haramta ma ƙasa an ta'kula ajsad al-anbiya, ta ci jikin wane? Annaba. Ƙasa ba ta cin jikin annaba. Annabi yadda aka sashi haka zai tashi. In zaka je bayan shekara 100 ka haka ramin da aka binne annabin Allah, haka zaka gan shi. Jikin shi ba zai mai ba. Allah ya haramta ma ƙasa, ya ce kul kake ci mun jikin annabawa. Eh, ni tuni zan riɓe, malami ni tuni zai riɓe, aikin mu ne kawai zai saura, tuni malam zai riɓe, da mu ba annabawa ba ne, amma manzo Allah ba zai riɓe ba. Kun fahimci magana? Ba yadda za su an haramta ma ƙasa ta yi mene? Saboda haka ana son yawan salati ranar me? Kun ga an haɗa abu biyu ke. Ranar Juma'a ita ce sayyidul ayyam, manzo Allah kuma shine sayyidul khalq. Sai aka ce ai salati a mene? A cikin sayyidul ayyam ga wane? Sayyidul khalq. Ranar da tafi kowace zuwa ga mutumin da ya fi kowanne. Wace rana tafi kowace rana? Wani mutum ya fi kowa? Kai salati ranar da tafi kowace ga wanda ya fi kowa. An fahimci maganan ai. Wuri na huɗu da yake ma annabi salati shine ba da ijabatil mu'adhdhin, bayan ladan ya kira sallah ka amsa. Allahu akbar, Allahu akbar ka amsa. Ashhadu an la ilaha illallah ka amsa. An je ƙarshe kai ma annabi mene? Salati. Wuri na biyar, ba da takbirati thaniya fi salatil janaza, bayan kabbara ta biyu a sallan gawa. Ya yake sallan gawa? Allahu akbar sai a karanta Fatiha. Kun ji ai? Kabbara ta biyu kuma sai ai ma annabi salati. Kabbara ta uku kuma sai ai addu'a ke bantacciya ga shiwa mamaci. Kabbara ta huɗu kuma sai ai gamammiyar addu'a ga mamaci da kowa da kowa. Haka yake magawa mene? Sallah. Kenan ana salati a kabbara ta nawa? Ta biyu. Sai kuma inda du'a, a duk lokacin da zaki roki Allah wata buƙata ki hada da annabi salati. Allah na so kai ma annabi salati in zaka yi roƙo, yana saurin amsa ma. Hadisi ya tabbata da martaban Hassan, inji Imam al-Albani yake cewa annabi ya ce kullu du'a'in mahjubun, kowane addu'a in ya tafi ya tafi ya tafi sama sai wani abu ya kare shi ya hana shi zuwa wurin Allah, hatta yusalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma amma annabuwa salati. Ana yin salatin sai salatin ta tafi, sai ta je ta zama mai madauki ga ishiwa addu'a, sai kawai ta karasa da shi wurin Allah. Kun gane ai, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Wuri na biyar ko na shida da ake ma annabuwa salati, inda dukhulul masjid, a yayin shiga mai in ka zo zaka shiga ka sa kafar dama, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Wuri na gaba in za a fito daga masallaci, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi, Allahumma iftah li abwaab fadlik, ko Allahumma inni as'aluka min fadlik. Shi ma sai kuma inda zikirin nabi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da kaji an ambaci sunan wane, kuna ji na ai, annabi yana cewa al-bakhilu, marowaci ne, alladhi dhukirtu indahu, wanda aka ambaci sunana yana ji yana wurin, falam yusalli alai, bai min me ba. Annabi ya ce wannan shine ƙarshen marowaci. A kira sunana bai ce komai ba, sai ka ce an kira sunan abokin shi, sai ka ce an kira sunan ƙawata Ruqayya, tunda ba gwamna bace ai ba dama a ce mata High Excellency ko. To manzo Allah ya fi Your Excellency, ya wuce Your Royal mai Highness. Duk wayannan mukaman naku na duniya manzo Allah ya wuce shi. Ana kiransa kai masa mene? Salati. Wuri na gaba, inda shada'idi wal ham wa talab al maghfira, a yayin da ka shiga tsananin rayuwa, Me aka shiga? Go no go. Kuɗin haya ya ƙare kuma za a kore ku a gidan haya. Allah ya sa ana ji. Ana da majinyaci ba kuɗin magani. Malaminu, kana cikin hall ɗin jarabawa, ka kalli tambaya, ka kalli farkonta, ka kalli ƙarshenta, ka ga yadda ka san wata sabuwar wahayi baka santa ba, kai ka ce lecturer bai taɓa koya maka karatun ba, to shada'idi ya zuwa nan. Kawai sai ka ajabi nan, sai ka hau salati. Kana yin salati, haba, sai fatahu ya zo. Sai fatahu ya zo. Lokacin da nake jami'a ina digiri, ina da wani aboki sunan shi Musa Abdullahi. Da yawa according to numbers na jarabawa, idan ina nan mafi yawa yana daga layin baya, amma a dama na daga gefe. To idan aka kawo takardar jarabawa baya kallanta, shi ko buɗe ta baya yi, kifa ta kawai yake ta salati, ya ta salati. An kifa sai na haka, ko wani wanda cikin abokan karatu yana baya, ko ta tambaya wanda ya dinga addu'a Allah ya sa ta fito, sai ko ga ta tame ta fito. Sai na haka na kalli shi na bayan yana can, sai ya ce alhamdulillah, irin ya ji daɗin tambayar da yake so ta fito ta fito. Hakan da zan yi sai daga shi wannan baki na ta motsi, irin sai na ci gaba da amsa tambaya. Muna mutuwa ya ce ai in gama ba na wasa da salati. Ya ce ai da an kawo tambaya, ya ce na dinga salati ke, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. So da yana so tunda an shigo tsanani kuma so ake ka motsa a ƙwace takardanka a kore ka. Mafi sauƙi shine kai kari over, mafi bala'i a kore ka daga jami'a. Jama'a, salatin nan na da muhimmanci. Ina tabbatar muku wallahi da yawa da yawa idan ta kakare ta kakare, sai in rufe, sai in yi salati, sai in ɗauko wata aya a Qur'ani in ce Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haq wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka 'azima. Allah kai kace wa 'allamaka ma lam takun, zai sanar da kai abin da baka sani ba. Allah ka sanar da ni yanzu. Hawa kawai hanji yana dawowa, abin da ya bace sai in ji ya dawo, sai in sajjada. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. Abin zai burge ka wallahi, ka dogara ga Allah wajen yin addu'a. Addu'a tana da muhimmanci, tana da muhimmanci duk abin da ka shiga. Ɗan uwa masu albarka, daga cikin wuraren da ake so a dinga ma annabi salati akwai a yayin da bawa ya shiga tsanani, ya shiga damuwa, kuma yake neman a masa gafaran halin da ya shiga na zunubai, kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wuri na 11, idan takabala abdu dhanban, idan bawa ya aikata zunubi kuma yana so Allah ya yafe, kafin ya ce astaghfirullah, kafin ya ce rabbi ighfirli, kafin ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, kafin duk wata addu'a na neman gafara, kai salati ga annabi. Ta fara tafiya, ta fara tafiya, can sai ya gafara ka ta biyo baya. Allah zai ga salatin sai ya ga gafara, ya ce ba wannan ne yama bawa na yama annabi na salati, ashe yana so ne masa gafara, shikenan tunda yama annabi salati na yafe masa. Allah na son manzon Allah kuma yana so a yabi manzon Allah. Suraka jama'a, duk sanda kika aikata laifi kina so Allah ya yafe, kima annabi salati. Allah a shirye yake mene ya yafe. Fil khutab, a yayin da liman yake kan mimbarin khutubar juma'a, khutubar idi, khutubar sallar roƙon ruwa, khutubar kaza, ba a so liman ya fara ya kare bai ma annabi mene na gaba. Inda alhaja, a lokacin da kake da wata buƙata gare ka, kamar yau kina neman geran kunu, kina buƙatar shinkafa, kina buƙatar wake zaki alalaba komai, kin taho tafsirin nan babu abin da za a sha za a ci da yamma, babu, ba a san kuma ta inda abin zai zo ba. Kina komawa gida a yayin sallar mene azhar, kina kammalawa kika kare, yar uwa zauna minti 30 45 yi ta kwarara ma annabi salati. Zaki sha mamaki kina zaune ki ji an ce assalamu alaikum, wai maman su Rabi'a tana nan, eh ga ɗakin ta canje ki, an ce in kawo miki wannan. Sai ki ga lokal 4 na shinkafa, lokal 2 na wake, siga gwangwani 5, tsamiya, magi, Ka fi zabo ka zuba abinci ya haɗu ko bai haɗu ba? An gama kuma. Ai ƙarshen ta daga lokacin da ake manta salatin. Na'am. Kila ma ciki yadda na ce fa ne, in ji Malam Muktar. Kila ba kawai kayan abincin aka sa ba, an ɗan jefa wata 1000 aka ce mene? Ai ce fa ne, shi ya fi sauƙi. Bayan Allah na nan. Bayan Allah na nan. Sai ya zama wannan salatin kaman ka musu kiranye. An gane kiranye ai. Akwai wani mutumin Maiduguri a layin su Malam Aminu. Amma yanzu baya nan, ko yana da rai kai ka san shi, wani mai sayar da hula can gidan su gajeren nan. Idan muka zo nan, ba aibantawa nake ba, ina ba shi katance ne don ya gane. Idan muka zo nan karatun asuba, in na tashi shekaru a baya nakan bi ta layin su Malam Aminu zan je gida. Da yawa sai in gan shi a waje ya tsaya, sai ya ce min na kawo irin naka, ma'ana ya kawo hula irin nawa. Idan na shiga, to in dai ya mun wannan kiran zai wahala kuwa ban sai hula ba. Ran nan sai na ce mishi tsaya lan guburo, wai kai ko dai da asuba kana kiranye ne, ina jin akwai sunayen da kake ajewa a gabanka. Na ga wani lokaci ban biyo layin su Malam Aminu sai in bi layin bola, amma duk da kai kiranye yana zo. Sai ya ce mun a to an gaya mun addu'a ƙarya ne. Waye shi ya san kwastomomin shi. Shi wallahi inda ya kawo hula ya ce ya rantse da Allah har kiran suna yake. Wai yana zikirin wai ya dinga kiran suna, Allah ya kawo wani, Allah ya kawo wani. Wai da ya lura gari ya fara haske lokacin da zan wuce, shine yake tsaya a jikin karfan nan, ko kuma sai gani kuma in dai na zo din zai wahala ba ya cinikin hula ba. Ya ce kai kenan idan kana salati a yayin da kake cikin damuwa da buƙata, kaman kana kiranye ne. Kun gane magana? Kaman kana kira ne a kawo ma, kaman kana cewa ne ya Allah ka kawo bayinka su kawo min, Allah ka danka a hannun bawanka ko baiwarka ta kawo min, Allah ka sa wasu bayinka su waiwaye ni. Annabi Ibrahim me ya ce ma Allah lokacin da ya aje Hajara a Makka? Yace waj'al afidatan minan nas, cewa yi rabbana inni askantu min dhurriyyati, ya Allah daga cikin zuriyata na aje wasu biwadin a wani kwari ghairi di zar'in, wanda babu kayan noma, babu tsuro, babu 'ya'yan itatuwa da za su ci, inda baitikal muharram, a daidai ɗakinka mai alfarma. Rabbana mene liqimus sala, domin su tsaye da mene sallah. Sai ya ce faj'al, kuna ji na ai an ce malaman tafsiri suna cewa ana kaddara rabbana a nan, sai ka ɗauko rabbana ka ce rabbana faj'al, domin shi Annabi Ibrahim bai isa ba Allah umarni ba, sai dai me, sai dai ya roƙa. Kun ga da farko ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salah, Allah dan su tsaye da sallah. Sai ka ɗauko rabbana ka kaddara, sai ka ce rabbana faj'al, ya Allah ka sanya afidatan me minan nas, zukatan mutane, tahwi ilayhi, ya karkato gare su, ya so zama da su, ya so maƙwabtaka me da su. Rufe bakin Annabi Ibrahim ke da wuya, ba a daɗe ba sai ga wata kabila, kabilar Jurhum. Jurhum sai ga su ko sun turo wani mutum, suna zauna inda suke nesa da Maka, sai suka hango tsuntsaye na yawo a saman Maka, sai suka ce kai garin nan da ba a ganin tsuntsaye saboda babu ruwa babu itatuwa, yanzu ko mun ga tsuntsaye na yawo, in ka ga tsuntsaye a sama akwai ruwa a wuri akwai itatuwa. Sai suka tada mutum ɗaya suka ce je ka gano mana. Mutum ɗaya na zuwa mai yayi kawai sai ya ga wata mata da ɗanta. Bai Allah sannu, ta ce yawa. Bai Allah miki yana, ta ce gari na ne da ni da ɗana. Sai suka juya suka gaya ma kabilarsu suka ce mun ga wata mata da ɗanta. Su ma sai suka taso suka zo, bai Allah ke ba? Suka ce kai ba mai tambaya na, nan garin ɗana ne da ni. Take suka yi sha'awan su zauna tare da ita. Kabilar wane? Jurhum. Kuma a cikin su ne Annabi Ismail ya auri matar shi ta farko da matar shi ta nawa? Ta biyu. Kuma a cikin su ya zauna kuma ya iya yaren Larabci, domin su Jurhum Larabawa ne, shi kuma Annabi Ismail a lokacin ba Balarabe ba ne, ya koyi mene? Larabci. Kun ga rabbana faj'al afidatan minan nasi me tahwi ilayhi ya tabbata. To kai ma kana cikin salati kana addu'a ne Allah ya karkato da zukatan wasu su kawo su yi me su baka.
Allah muke roƙo ya samu dace. Ɗan uwa masu albarka, lallai a yayin da kake da buƙata kai salati sai ka roƙa. Wuri na 14, inda lijtima'in nas wa qabla tafarruqihim, duk lokacin da mutane suka haɗa wani wuri kafin su rabu, ba a so su rabu ba su mai ba salati ba. Hadisi ya tabbata cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, manzon Allah yake cewa ma jalasa qaumun majlisa, babu sanda wasu mutane za su zauna a me a wani mazauni, lam yadhkuru Allah fihi, har su tashi ba su ambaciwa ba, walam yusallu ala nabiyihim, kuma ba su yi ma annabi mai salati ba, illa kana alaihim tira, face sai ya zama asara gare su. Kenan ka zauna wuri ka tashi baka yi ma annabi salati ba, kayi mene? Asara. Asara ka da za a nuna maka sai ka ce subhanallah, da na sani na yi maganin in yi wannan asara. Yan uwa, wannan yake nuna mana lalle wurare da ake so a yi ma annabi salati suna da yawa. Na faɗa mana wurare da ba su wuce ƙwaya 14 ba, to ku ji da kyau. Al'imamu Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahma, ya yi littafi sunansa Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam. Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam, mujalladi ɗaya. Ya ce wuraren da ake son a yi ma annabi salati sun kai 40. Sun kai nawa? Yanzu mun faɗi guda 14. Bari in ji 14n nan an ɗan riƙe shida a ciki don a yi aiki da su, a gaya min ɗaya. A yayin tahiya ta ƙarshe, tahiya ta farko, amma a wurin Imamu Shafi'i ya ce mustahabbi ne ba wajibi ba. Bayan ƙara kiran sallah, a yayin shiga masallaci da a yayin fitowa. An faɗi wannan. A yayin da kake so kai addu'a zuwa ga Allah, kai salati ga annabi. Ranar Juma'a a yawaita ma annabi salati. A sallar gawa a kabbara ta nawa? Ba raka'a ba dai. A ita ba raka'a ba ce ko? Kabbara ta biyu. Sai me? A yayin da mutum ya shiga tsanani, yana cikin la la ilaha ula'i wala ilaha, ya rasa inda zai shiga kan shi ko la haula wala quwwata illa billah, to yayi salati ga annabi, Allah zai yayi. A yayin da liman yake minbari a khutba, a yayin wata jarrabawa ko sai me kuma? Sai ina? Ban ji ba. Mutane suka haɗu kasu rabu face sun ma annabi salati. To a lokacin da ba ya zunubi ba, shi ma ana so a yi haka ne? Sai ina kuma? A yayin da aka ambaci manzan Allah, ko ban da shi ne? Kun manta kenan. A yayin da kake da wata buƙata kana so ka gaya wa Allah, ko ban da shi? To duka wayannan wurare ya kamata ko su kaɗai ka riƙe, ai sun ishe ka. Wurare 14 a ce tun da kake zuwa tafsiri a Ramadana baka gane komai ba sai wannan, ai ka samu amfani. Wuraren da zaka yi ma Annabi salati har wuri 14, ai wannan ba ƙaramin amfani ba ne. Allah muke roƙo ya samu dace. Yau karatunmu ya fara ya ƙare akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman shi da kuma muhimmancinsa. Allah ya samu dace. Za mu tsaya nan saboda tambayoyi.
To mai tambaya ta farko take cewa, malam, game da salatin annabi da aka ce aka yi bayani, wai idan mutum na yin sallah sai ya ambaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai iya mai salati?
Mai tambaya take cewa ya isa mutum yana sallah aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya masa salati? Wannan haka yake a wurin malamai. Mazhabin Malikiya sun yadda ko kana sallah aka yi ma annabi salati ka tsaya kai masa salati, ko aka ambaci manzo Allah ka tsaya kai masa salati. Ba da nisa ba, mai littafin Ahlari yana cewa ma hukumu man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salati fa salla alaihi.
Me hukuncin wanda ya ji an ambaci manzo Allah yana sallah sai ya ma annabi salati? Kuna ji ko? Sai ya ce wa man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salati fa salla alai, ya ce fala shay'a me alai, ya ce babu komai a gare shi. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce in aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam kana cikin sallah kai masa me salati. In ma kai ne ka ambace shi ba laifi ka tsaya kai mene salati. Allah muke roƙo ya samu dace.
Sai wannan tambayar ta jiya wadda ke cewa malam dan Allah amin ƙarin bayani game da wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'.
Ubangiji ta'ala a wannan sura, suratul Juma'a, yana cewa ya ku masu imani, idan nudiya lis-sala, idan Allah danai suka yi kira domin a taho don a tsaye da sallah, min yawmil juma'a, a yinin nan na me na juma'a, to ku da aka kira kuka ji an ce hayya ala sala, aka ce me hayya ala fala, fas'au ila dhikrillah, sai ku fara shirye-shirye da dukkan abin da zai taimaka muku don ku samu zuwa ambaton Allah. Kalmar fas'au, sashen malamai sun ce ma'anarta ku yi tattaki, da kalmar as-sa'yu. Wasu suka ce a as-sa'yu nan ana nufin al'amal, saboda Allah ya ce inna sa'yakum la shatta, ai inna amalakum la shatta. To fas'au nan yana nufin wanka amal, tanadan kayan da za a sa amal, fesa turare amal, takawa zuwa ina masallaci shi ma amal. Fas'au ai fa'amalu, ku aikata kullama yumakkinukum, duk abin da zai ba ku dama min adh-dhahabi ila salah, har ku samu daman tafiya zuwa mai kenan sallah. Wa dharul bay', ku haƙura da siye da siyarwa, ku haƙura da sana'an kawo naira da kwandala, ku haƙura da duk wani abu da yake na cinikayya na rayuwa. Ɗan kasuwa ya aje kasuwanci a lokacin, ma'aikacin gwamnati ya kulla ofis, direba in har na cikin gari ne ya fakin ya aje mota. Amma idan mai tafiya mai nesa ne, wannan an ba shi dama yana iya ci gaba da tafiyarsa, domin sallar juma'a akan matafiyi da mara lafiya, kuna ji ai wannan duka ba wajibi ba ne. Su sallar juma'a bai zama musu dole ba, suna iya bari in sun kai can sai su sallar mai azhar. To amma kai da kake gida kana direban town service, ka aje mota kai mai ka nufi masallaci ayi mene ayi sallah da kai. Wa dharul bay', a bar cinikayya. Malamai suke cewa duk cinikin da aka kulla bayan kiran sallah na biyu wanda liman zai hau mai mimbari, wannan cinikin fasid, suka ce ɓatacce ne, ya me ya ɓaci. Dole idan aka gama sallan a zo a sake kulla cinikin, cinikin bai ba. Kuna ganewa ko? Kuma in aka sake aka ci gaba da zartar da wannan cinikin a haka, to kuɗin da za a samu a cinikin ko aka samu yana iya zama haramtacce, Allah ba zai albarkaci wannan mai kuɗin ba. Shi ma ma'aikacin ofis aka ce ya bari ya tafi ya je sallah, in ya dawo ya ci gaba. Ko ma me kake yi ka bari ka tafi ka je sallah, in ka dawo ka me ka ci gaba. Wannan shine ma'anar aya. Allah ya ce zalikum khairul lakum, shi yafi zama muku alkhairi idan kun kasance kuna sani. Kasashe irin su Saudiya, wanda zan iya faɗin abin da na gani a ciki ban san wasu ba, sun kasance ba sallan juma'a ba kadai, dukkanin salloli ana ce maka ladan ya sa mic, sun ji ƙaran mic ta fara motsi, za a fara kiran sallah, kowa zai rufe shago, kowa zai rufe shago. Ko ka fara ciniki da mai siyarwa zai tsaya. Na taɓa zuwa ciniki a jikin wani shago, shagunan da ke gefen masallacin Madina. Ina zuwa ina magana da shi akan abin da zan siya, sai kawai aka fara motsa mic, sai ya ce mun as-sala as-sala. Kawai sai ya rufo ƙofar sama, ya bar ta kasa abin shi, ya kashe wutan ciki, ya banda tsaye, shi ya kama hanya. Eh, ya rage na an zan yi sallah ba zan yi sallah ba. An gane saƙon ya to ni ma yin tsaya, ai ni ma ba arne ba ne, ni ma sai na kama hanya. Kawai abin da ya dame ni akwai wasu kaya a hannuna, sai na dinga neman, ba na son je da su cikin masallaci, ina neman inda za a je. Kawai sai na jefa mai a cikin shagonsa, na aje nan, da na dawo muka dawo tare, na zo na kwashi kayana, ya san ba nashi ba ne, na sai abin da zan siya ne gaba. Haka suke, an ɗora su akan wannan dokan. Haka ko ba ka san sallan, tunda dokar kasan haka ne, dole ka kai. Shi yasa kullum ake so gwamnati ta gyaru ta zama ta Allah. In gwamnati ta zama ta Allah, dole jama'a su zama na Allah, dole ne su zama na Allah. Gwamnati ta ce ga yadda za a yi, kai kai saka ce ba haka ba, dole haka za a yi. Kun gane saƙon ai. Allah ya gyara mana shugabanninmu, Allah ya sa mu dace. Na alaikum salam. Eh, Ai ba zai ba. Ai sun yi programming ne haka. Kun gane ATM ko? Ka sa ATM a cikin abin banki ko? In aka kira sallah ba zai aiki ba. Programming aka yi. An yi programming ɗinsa haka, ana fara Allahu akbar, Allahu akbar, ya tsaya, ba abin da zai shiga. Amma ana gama sallah kuma wuf, za ga ya shiga ya baka kuɗinka da kake nema ka zaro kayanka. Saboda addini ya dame su. Allah ya samu dace.
Tana nufin hukuncin wazarul bai ya shafi mata.
Malam yake cewa a inda aka ce wazarul bai ya shafi mata, a bai shafi mace a gida ba, domin ita sallar juma'a gare ta ba wajibi ba ne gaba ɗaya mutlaƙan, tana iya ci gaba da harkokinta, amma kada wannan ya sa ta kuma ta kasa yin sallar azhar akan me? Akan lokaci. In har ta sake hakan ya sa ta, don an ce mata bai zama wajibi gare ta ba, doka ce akan maza wanda suke harkan zuwa masallaci, sai ya sa kuma ta bar azhar har lokaci mai tsawo, to nan kuma Allah ta'ala ya ganta, kuma zai cire albarkan da yake sawa a cikin kasuwancin 'yan kasuwa, ita ma sai ya cire nata, sai ya zama ana yi amma babu albarka. Allah ta'ala ka tsare mu.
Wannan take cewa malam, wai ta kama mijinta da laifuka masu yawa, amma ba taɓa gaya ma kowa ba sai mahaifin shi. Kaɗan daga cikin laifukan shine hulɗa da maza, hulɗa da matan aure, sannan kuma akwai hulɗa da guru da laya. To abin bai yin sauƙi har sai ta ce ya sake ta, to shine hankalinsa zai tashi, sai abin ya sauƙi. Wai mai hukuncin hakan take yi?
To alhamdulillah, tunda har wani ƙoƙari da take yana yin tasiri, to ba sakin za ta dinga tsoratar da shi da shi ba. Mafi girma ta tsoratar da shi da Allahn da ya hana. Ta tsoratar da shi da wane? Da Allah wanda shi ne ya hana. Domin idan yanzu tana da sauran mamora ne, yana ganin ta tana mace, in ya sake ta zai yi asara, in wani ya ɗauka zai shiga bakin ciki, zai yi hawan jini, zai samu ciwon mai zuciya. To in ana ci gaba da haka, ya ga yanzu ta ƙare, ba ta da sauran wani kamanni, in ce mai barazanar saki, yana ya cewa to kin daɗe baki tafi ba, tunda yana gani yanzu ai ba ta da komai. Ke kuma a daidai lokacin da in kin fitan, ke ma ƙarshen ta ba dole ba ne ki samu irin mijin da yake so, saboda ke ma kin ƙare. So ba maganan ki ba shi ki mai barazana da ke kanki ba ne, ki mai barazana ne da Allah da ya hana. Ki nuna masa Allah baya so abin da kake ba daidai ba ne, kana ha'intar Allah. Allah ya baka lafiya, ya baka dama, ya baka lokaci, ya baka hankali, amma kana amfani da ni'imomin Allah wajen saban wa Allah. Allah zai iya ƙwace su gaba ɗaya kuma ba zai maida maka ba. Saboda ce mai wa'azi ne har ya ji tsoron Allah ya daina. Allah muke roƙo ya shirya da mai gidanta da sauran mutane da suka watse, Allah ta'ala ya shirya da su.
Tambaya ta ƙarshe take cewa wai yaronta ne ya gudu ya bar gida tsawon wata 8. Ana ta addu'a bai dawo ba, sai ta samu wani malami mai kiranye. Cikin ikon Allah kuwa 4 ga watan Ramadan ɗin nan sai gashi ya dawo. To shine wasu ke ta cewa wai ta yi shirka, ita kuma ta gaba wajen boka ta je ba.
To a saurara, kiranye idan wani abu ake nufi na kiranye ta hanyar amfani da abin da bai dace ba na kulumboto da surkulle da haɗa-haɗan abin da bai kamata a haɗa da shi ba, da amfani da aljanu da rafanai, wannan haramun ne, baya abin da ya dace ba. Kuma yana ko da buƙata ta biya, imani kuma ya samu matsala. Ga buƙata ta biya amma imani ya samu matsala, alakarta da Allah an samu matsala a cikin alakarsu. Irin wannan kiranye haramun ne. Amma dan ta ce Malam Aminu, Malam Muktar, Malam Surajo, don Allah kun san matsala ta, a ci gaba da sani addu'a Allah ta'ala ya dawo min da yaro na. A yayin addu'ar Malam Aminu sai ya kira sunan yaron, ya ce ya Allah muna addu'a gare ka, Allah duk inda wane yake Allah ka dawo da shi. Malam Sirajo ya ce ya Allah duk inda wane yake ya Allah ka dawo da shi. Malam Muktar ya ce ya Allah duk inda wane yake Allah ka tausaya ma uwar shi, Allah ka dawo da shi. Wannan kiraye ne mai kyau, kiranye ne mene mai kyau, ba surkulle, ba bokaye, ba sihiri, ba tsafi, ba haɗawa da aljanu, ba komai. Allah aka roƙa kuma aka nemi da ya dawo da shi. Kun bayyance ni ai? Ko kuma kila aka ɗauki ayan innahu ala raji'ihi laqadir, kila aka yi ta maimaitawa, Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin At-Tibb an-Nabawi yayi amfani da wannan addu'an, wannan ayan a matsayin abin da za a iya amfani da shi na abin da ba a gani ba, ana iya amfani da wannan. Kudinka ne ya bata, baki san inda yake ba, ka dinga innahu ala rajihi laqadir. Lallai shi game da ya dawo min da kuɗi na, Allah mai iko ne. Mijinki baya nan, innahu ala rajihi laqadir. An gane ai, an sace mashin ɗinka, innahu ala rajihi laqadir. Bata ga wayarta ba, innahu ala rajihi laqadir. Wannan babu laifi, aya ce ta me? Ta Alqur'ani, kiranye ne mai kyau. An fahimce ne ai. Allah muke roƙo ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Kamar nan wata tana sallama, na'am. Daga murya, daga murya. Eh, ya yake? Gajere. Eh, shi ma kanshi ka bar shi kai dogon. Kai dogon na Ibrahimiyya yafi, saboda ba a sami isnadinsa mai inganci ba zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wa alaikum salam. Wasu bayan Allah sun kawo tsintsiya domin masallaci da tsaftace masallaci, da kuma masallaci kullum yana buƙatar tsaftacewa. Muna sare sun fada cikin faɗin aya Ubangiji ta'ala da ya ce inna ma ya'muru masajidallah man amana billah. Babu wanda suke raya ɗakin Allah da tsaftace shi in ba masu imani da Allah. Saboda Allah ta'ala muke roƙo ya ba su ladan wa'anda Allah ke ba lada na tsaftacewa da kuma girmama da martaba ɗakunan Allah ta'ala. Allah ya biya musu bukatunsu. Duk wani wanda yake hidima domin ɗakin Allah, Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren Allah ya yafe mana. Kowa da bukatunsa Allah ya biya mana, kowa da damuwarsa Allah ka share mana hawaye. Ƴan mata daga ciki Allah ta'ala muna roƙo ka azurta su da mazaje nagari. Zaurawa ma haka Allah ka ba su mazaje nagari. Masu aure Allah ka zauna da su lafiya da mazajen su. Masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Masu ƴaƴa Allah ka mai ƴaƴan albarka. Masu wahalar rayuwa Allah ka kawo sauƙi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.